وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. والذين هم على صلواتهم يحافظون. أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لملة المحمدية الذي لم يزل بنا رؤوفا رحيما, والصلاة والسلام على ابن الذبيحين السيد الكونين والثقلين الذي باتباعه تنال بركة الدارين, وعلى آله وأصحابه الذين بذلوا النفس والنفيس لإعلاء دين الله الهنيف, وعلى من اتبعوهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Da farko ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, wanda ya sake jawo da mu wannan masallaci na Juma'a a wannan rana ta Litinin, a inda muke 18 ga watan Ramadana, hijira ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shekara ta 1441 daidai, wanda kuma ya dace da 12 ko 11 ga watan biyar, ƙadarawar haihuwar Annabi Isa ɗan Maryama shekara ta 2020, a cikin wannan gari na Gire, kuma ƙaramar hukumar Gire cikin jihar Adamawan Najeriya, domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, kafawar marigayi a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, wacce kuma a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, khalifan malam na farko, ke mata jagoranci a yanzu. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ji kan malam ya kuma taimaka ma waɗanda suka gaji wannan aiki tare da mu baki ɗaya. To a jiya mun kwana a ƙarshen sura wacce ake kira Suratul Hajji, wanda Allah madaukakin sarki ya ba mu karantarwa da labarai iri-iri a cikin wannan sura, wanda kuma a ƙarshen surar malam yake cewa wa khutimatis surati bima bada'at. Sura ta rufe bayaninta da abin da ta fara, bima bada'at bihi min al'amri bittaqwa, da abin da ta fara na yin umarni da jin tsoron Allah. Washtamalat ala tauhid, kuma ta tattara ne akan tauhidi, wal irshadi, da wa'azi, ma'ana shiryarwa, bi ta'zimi sha'airillahi, da girmama shari'o'i na Allah, ayyukan ibada na Allah, kama ja'at minhu ta'ala, kamar yadda suka zo daga gare shi maɗaukaki. Ma'ana surar ta rufe bayaninta da tauhidi Da kuma nuna wa mutane cewa su riƙe shari'a ta Allah kamar yadda ta zo, kada su ƙara, kada su rage. Wannan shine abin da sura ta karantar. Duk wanda ya yi wa addinin Allah ƙari ko ya rage, to sai a ce ya yi bidi'a kuma ya zama ɗan bidi'a. Allah ya tsare mu. Shehu Usmanu a littafinsa Ihya'us Sunna yana bayanin mecece ake kira bidi'a, sai ya ce huwa ma yushbihu an yakuna dinan wa laysa minhu, shine abin da yayi kama da addini alhali baya daga cikin addini. Mafi kankantansa ga misali shine idan mutum ya zo zai yi sallah, idan ya tsaya madadin ya karanta ƙawa'idi daga farko har ƙarshe ya ƙare, amma bai gane ba saboda yana bin gado finitawi, sai ya bar abin da ya karanta daga farkon ƙawa'idi har ya je ƙarshe, bai ga inda aka ce in ya zo ta da iƙama ya ce astaghfirullah astaghfirullah sau uku ba. Ya karanta lahallari har ƙarshe bai ga inda aka faɗi wannan yana daga cikin farilla ko sunna ko mustahabbi na sallah ba. Amma da yake gado ne yayi, ya shiga masallatai yana jin dottabai da ladanai astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, sannan a fara ta da iqama Allahu akbar Allahu akbar, sai ya bi. To kaga waye ce masa yayi wannan? Annabinsa yayi bai yi ba, sahabban annabi sun yi ba su yi ba, su suka koyar da sallah. Mai kawaidi da lahallarin nan sun karantar da mu haka suka ce ayi ne, a'a. Amma in ka zo ka ce masa malam ba a cewa astaghfirullah kafin a fara sallah, to idan a ce ya san ka ko yana ganin ka tare da yan izala, to ko da baka cikin yan izalan sai ya ce to yanzu kam istighfarin ma za ku hana ne, shi ma ya zama haramun, wato zuwa gaba kaɗan sallan ma za ku ce kada a yi. To wannan shi ake kira bid'a, yana kama da addini. Istighfari addini ne amma ba a muhallinsa ba. Ko kuwa ka samu mutum ya gama alwala sai ya daga yatsarsa yana nuna sama yana addu'a. Ya karanta qawaidi daga farko har ƙarshe, lahallari daga farko har ƙarshe, ka tsaya ma nan kar ka je nesa. Wallahi ba inda ya ga aka ce in an gama alwala a daga yatsa a yi addu'a. Amma ya tashi ne ya samu kila a gida ma haka ya ga ake yi, in ya zo masallaci haka ya ga manya ma suke yi, kawai shi sai ɗauka addini ne a ɗagan. Gashi ya karanta amma ya gagara bin abin da ya karanta, yana bin abin da ya gani. Wannan ya zama to yi a yi take ta mantulo. Abun da ya gani yau ya gani gobe, to jahili da shi yake hukunci, ba ruwansa da na karanta. Kaga ya zama ya mai da kansa jahilin dole. Wata rana wani ya zo ya tambaye ni, ya ce ai an ce ba yatsa ake ɗagawa ba, haka ake yi. Na ce kai kenan? Ya ce eh haka malaminsa ya ce kai. Na ce to ai kai karanta lahallari ko? Ya ce eh. Me aka ce? Ya ce wa yarfa ɗarafuhu. Na ce ɗarafu kai ne? Sai ya ce a'a. Ya sunan kai? Ya ce ra'asu. Na ce to mai lahallarin ka ɗauka bahaushe ne shi bai fahimci larabci ba, ya ce ma wa yarfa ɗarafu, ai sai ya ce ma wa yarfa ra'asahu idan kai ne za a ɗaga ba hannu ba. Sai ya ce haka ne. To ya za a yi? Na ce to wannan shi ne, kar ka ɗauka don ka yi karatu gun malami ka sai ka ɗauka shi ya fi kowa, ka je ka yi tambaya a gaba. Ko guna ka yi karatu ko ma gaba ka sake tambayan abin da ka karanta nan, ka sake bitansa a wajen wani. Misali na ce shi ne, in ka zo wanke kafafunka ina idanunka ke gani? Ya ce ƙasa. Na ce ba ƙasa suke gani ba? Ya ce eh. Na ce yawwa. Sai aka ce to idan ka gama wanke kafa wayar fa a ɗarafuhu, sai ya ɗauke ganinsa daga kafan nan, kawai ya bar ganin kafan kawai sai ya yi addu'a. Shi aka ce, ba wai an ce idan kaji ya ce wayar fa a ɗarafuhu ila sama'i kai ka ɗauka sama'un can ne ake nufin sama'i ne. Ai kullu ma ala fawqa al-ardi shibran fa huwa sama'un, haka larabawa suka ce. Duk abin da ya rabu da ƙasa daidai takun kafa sunansa sama sama. Sai da ya ɗaga shi sama ya buga da ƙasa, ya ji ya manna shi da sama ne? Ai ba a sama ya kai shi ba, ba wancan saman ake nufi ba. Don mai lahalar ya ce ma wayar fa ɗarafu ila sama'i ba yana nufi waccan saman ne zaka gani ba, a'a, ya ɗauke kafansa daga ƙasa. To in kai ne fa zaka ba da misali, mutum yana wanke kafansa yana kallon ƙasa, sai ka ce mai ya ɗauke idonsa daga ƙasa, to ya kai shi ina? Sai ka ce zuwa sama. Sai in ce wancan saman kake nufi? Ba shi ba ne, kawai ka daina ganin kafan ake nufi, shikenan sai ka yi addu'a. Amma in ka ce sama za ka gani, To zaka ga idon kamar sai ya juya ya dawo fari, in ba dace aka yi ba, in yaro na kusa sai ya gudu ka bashi tsoro. To wanda ya zo yake irin wannan ɗaga hannu ko ɗaga kan, in ka ce masa ba a yi sai ce bidi'a, ka kawo ka hana wani abu na addini, alhali ɗagawan babu a addini, bidi'a ce. To bidi'a ita ce abinda ta yi kama da addini alhali ba addini ba. Idan ka duba wani littafi na Shehu Usmanu ana kiranta Wasiqatul Ikhwan, a ciki ya ba da labarin wani babban malami. Ya ce wannan malamin Balarabe ne, ya yi shekaru da ya yi karatu, ya ga annabi ya ce in kai sallama daga sallah karka tashi sai ka yi baƙiyatu salihat, shine subhanallahi 33, walhamdulillahi 33, Allahu akbar 33. Sai ce a to ai ni ina da ƙarfi, ina da lafiya, tunda abin da ana yi domin Allah ne, bari mana na yi ɗari ɗari kawai in samu lada. Sai shiga yin ɗari ɗari. Ya ce fama kafa zamanan ɗawilan, ya ɗebi shekaru mai yawa a haka yana yi. Wata rana da Allah ya so shi da alheri kuma ya kasance shi da kyakkyawar manufa ya yi, sai ya yi bacci, sai ya mafarki an yi tashin alkiyama. Ga mala'ika yana riƙe da list, yana cewa ina masu yin baƙiyatu salihatu su zo nan, ana kiran sunansu su zo su shiga aljanna, ga ƙofar su tana. Yace na zo ina kutsa mutane, ina ture jama'a, har sai da ana kira ana kira har na iso gabansa, ya gama kira ban ji sunana ba. Sai na ɗaga hannu, ya ce kana da magana? Na ce eh. Menene? Ya ce ni ina yi ban ji sunana ba. Me sunanka? Na gaya mar. Ya sake komawa ya duba daga farko har ƙarshe ba suna. Sai ya tambaye ni yaya kake yi? Sai na ce masa haba, ni da nake yin ɗari ɗari. Sai ya ce ayya, shi ya hana ka samu. Ma haka za a mara sahibu shar'i, ai ba haka annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya koyar ba. Ya fi ka ƙarfi da lafiya da son Allah, amma ya tsaya a 33 yadda Allah ya tsaye da shi. Yace wannan mutumin fastaiqaza mar'uban, ya farka mar'uban yana tsorace. Daga nan ya koma yi 33 uku bai tsallake ba. Yace sai ya sake mafarki wata shekara, an ce ina masu baqiyati salihati su zo. Yace ina zuwa sunana ne a farko aka fara kira. Kaga da yake yayi da niyya mai kyau sai Allah ya faɗakar da shi. Dama annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga mana cewa bayan sa wahayi ya yanke illal mubasharati, sai mafarkayya na ƙwarai wanda mutum zai ganin makansa ko ya ganin ma dan uwansa. Idan ka ga mafarki na alkhairi sai ka roki Allah ya tabbatar maka. Idan akwai wanda ka san ba zai taya ka hasada ba, ka roke shi ya taya ka addu'a. Idan kuma ka ga mummunan mafarki to ka yi addu'a gefenka na hagu ka tofa sau uku ka canja kwanciya. Addu'a ita ce Allahumma inni a'udhu bika min sharri ma ra'aytu fi manami an yadurrani fi dini wa dunyai, sai ka tofa sau uku. Annabi ya ce duk masifar abin da ka ganin nan ka tsira da shi har abadan abadu ba zai same ka ba. Amma wala yukhbir biha ahad, kar ka yadda ka gaya ma kowa wannan labarin, ka rufe bakinka kif, sai ka canja kwanciyanka. Inda kana haƙarƙarin dama ka dawo haƙarƙarin hagu ga misali. Kaga sai Allah ya nuna masa ta mafarki. Har ila yau Imamu Malik dan Anas a lokacin da yake limami na masallacin Annabi na Madina, an zo aikin hajji, an yi ɗawafi, an je shan ruwan Zamzam, sai ya tsaya a wajen, kowa ya zo yana sha, wannan na shafa kansa da shi da sauransu. Sai ya kira da ƙarfi ya ce ya ayyuhan nasu, man arafani faqad arafani wa man lam ya'rifni fa ana Malik ibn Anas. Ya ku mutanen nan da kuka zo aikin hajji, duk wanda ya sanni hakika ya sanni akan abin da ya sanni akai na yada sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda bai sanni ba to ni ne ake kira Malik dan Anas. Sai kowa ya tsit, bari a ji me zai ce. Sai ya ce ana naziru li kulli man hajja hadha albayti, ni na tsaya a nan don na yi gargaɗi da wa'azi ga duk wanda ya ziyarci wannan ɗaki na Allah. Wa huwa ala bid'atin, alhali a ƙasarsa yana aikata bid'a, yana kan bid'a, ya taho bai bari ba. Fala yu'yi nafsahu batila, kar ya gajiyar da kansa akan aikin banza, ba yi da ladan komi. Wannan Imamu Malik yake gaya wa mutane, ka nemi littafin nan na Shehu Usmanu da na ambata maka, duk zaka gansu a ciki. Saboda haka bid'a tana da hatsari. Hadisi ya tabbatar mana ta haliqud dina, tana aske addini kamar yadda wanzami yake aske kai, sai mutane su dawo kamar ba su taba sanin musulunci ba.
Saboda haka za mu shiga wannan sura. Mun yi bayani da sharha a abin da waccan sura da muka fita cikinta, Suratul Hajji, ta yi bayani. Wannan sura da za mu shige ta kuma sunanta Suratul Mu'minuna, wanda wannan sura makiya, a Makka ta sauka. Wahiya 208 aw 19 ayatan. Ita kuma tana da ayoyi 108 ko 119 ko kuma 118 ko 119. Wa mawdu'uha ar-ra'isi, abin da take karantarwa wanda ke kan gaba, huwa ta'limul aqidati sahiha. Har yanzu shine karantar da aqida sahiha ingantacciya, karantar da ingantacciyar aqida ta musulunci wanda ba shirka ba bid'a a ciki. Sai ya ce bismillahir rahmanir rahim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون.
Na'am, wannan sura da ayoyinta na farko har zuwa inda Allah ya maganan aljanna a ƙarshe, maluma suka ce ana kiran waɗannan ayoyi shahadatu dukhulil janna, certificate ɗin shiga aljanna, wanda duk yake buƙata ya samu wannan certificate tun a duniya, to ya saurari ayoyin nan da za a karanta su daga farko. Duk ayar da aka karanta sai ka tambayi kanka, haka nake kamar da ta yi bayanin nan nima ina yi? Idan ka gama duka, to ko ka ce kana da certificate ɗin shiga aljanna, ba ka yi ƙarya ba, don gashi nan da ayoyi ne certificate ɗin. Ba certificate ɗin da za a zo a rubuta a takarda a baka a ce an baka certificate na shiga aljanna tun a duniya ba. Kun san akwai masu yin haka, har ma suna sai da shi da kuɗi. To wannan certificate ɗin aiki ne zai kai ka aljanna, ba takarda ce za a baka ba. Al-aqidatu sahiha khairun min ash-shahadati al-alamiyya. Samun aqida ta ƙwarai nagartacciya wacce za ta kai ka aljanna ta fi samun wani certificate na duniya. Saboda haka certificate ɗin aljanna shine aqida ta ƙwarai. Aqida ta ƙwaran ita ce za mu karanta a farkon waɗannan ayoyi. Maluma suka ce Allah madaukakin sarki ya halicci aljanna ta Firdausi. Da ya gama sai ya tura mala'ika Jibrilu ya ce ka je ka duba aljannan nan da ni'imar da na yi ga bayina muminai. Mala'ika Jibrilu ya shiga cikin aljanna ya kewaya, ya ga daula da ni'ima da kayan daɗi da yake ciki. Yana cikin kewayawa sai ya ji ana kiransa, ya amin Allah, irfa ra'sak, ya amintaccen Allah, daga kanka mana sama, ai baka gama ganin aljannan ba, akwai gidan sama. Da ya daga kansa sama sai ya hangi wata mata a sararin samaniya cikin gidan saman aljanna. Ashe hurul aini ce, ba ka iya kwatanta kyanta, ba ka iya kimantawa ko a zuciyarka, da haske da kyau da kamshi da komai ba za ka iya kwatantawa ba. Sai ya ce hasha lillah, tsarki ya tabbata ga Allah. Su dai mala'iku ba su da sha'awa, amma sai da ya yi sha'awan kyanta, ba sha'awanta ba, mamakin kyanta kenan. Sai yake cewa gawa Allah ya yi ki? Ta ce Allah ya yi ni ga bayinsa muminai. Sai mala'ika Jibrilu ya ce kad aflahal mu'minuna, hakika muminan nan sun samu babban rabo. Sai Allah ya ɗauki wannan kalma sai ya sanya mata sifofi na waye muminin nan mai samun wancan matar a gidan aljannan can. To shine za mu karanta yanzu mu ce. Saboda haka Allah sai ya ce kar haƙiƙa aflahal mu'minuna, mu'minai sun samu babban rabo, sun rabbanta. Aflaha a nahau ana kiransa af'ala tafdili. Idan ana so a girmama abu ya kai mafi iyaka, sai a ɗauki alifun a sa a farko, sai a ɗaure harafin da ya biyo. Kamar misali kabir, ba babba ba, sai a ce akbar, mafi girma wanda ba sama da shi. Ahsan, in aka ce hasan mai kyau, in aka ce ahsan mafi kyau wanda ba sama da shi. Saboda haka idan aka ce aflaha, sama da fala, rabo wanda yake mafi girma wanda babu sama da shi, mumine sun same shi a lahira. Sai Allah ya fara irgo sifan waɗannan muminan da ayyukan da suka yi. Na
الذين هم في صلاتهم خاشعون.
Allah sai ya ce ga sifan na farko, allazina hum, sune waɗanda Fi salatihim, a sallolinsu in suna cikin yi, khashi'una, suna kaskantar da kai. Me ya kaskantar da kai? Mai lahallar ya bayyana maka sifatu salatil mutawadi'ina, masu kaskantar da kai yadda sallar su yake. Baya sallah yana susa, baya sallah yana leke ta tsakanin kafafunsa, baya sallah yana waiwaye, baya sallah yana leƙen wani da gefen ido, baya sallah yana tunanin da zai kai shiga har ma a yi ruku'u bai sani ba yana tsaye, sai an ɗago sai ya ankara, sai ya yi ƙoƙarin kaiwa da wuri don kar a wuce shi. Wannan shine sallah na al-khashi'una, masu kaskantar da kai ga Allah. Yana sallah yana sane da me yake karantawa. To amma abin da ya shafi mantuwa, wannan zai iya samunsa a sallah, shi ba wai don rashin kula sallah ba ne, shi yasa aka ɗora masa ƙabli da badi. Wannan ya tunatar da ni bani tambaya da aka yi mini kwanakin baya. Mutumin da ya raka uku ya sallame ya manta, zai tashi ko zai fita, aka tunatar da shi sai ya ƙaro ɗayan. To sai ban yi bayanin wace irin sujada ce a kansa ba. Sujadar da ke kansa ita ce ba'adi, zai yi sujadar ba'adi. To saboda haka sai Allah ya ci gaba da babu sifa na biyu.
والذين هم عن اللغو معرضون.
Yanzu mun ji sifan farko, kai ma sai ka tambayi kanka ko ka duba yadda kake sallah, kana yin susan ne, ko kana waiwayen ne, ko kana leƙe tsakanin ƙafanka, ko a kana yin irin sallan ɗan kasuwa, ya sai da shago, ya sai yayi ciniki a shago, ya zo sallan la'asar, ashe ya manta, sai ɗan ya tuna masa kuɗin da ka irgan nan ina ka ajiye ne. Bayan kuwa an yi kabbara ana cikin sallah har an yi raka'a guda, a raka'a ta biyu ne sai ya tuna. Faf sai aka ji ya mari aljihun gefen damansa na jamfar rigarsa ya ji shal, ya dafi na gefen hagu ya ji shal, ya dafi wando, ya dafi wando duk gefe duka biyu ya ji shal. Da ya kai da duma ya dafi aljihunsa na ƙirji sai ya ji dumu, sai ya ce yawwa, ya manta ma yana sallah. To kaga ba irin wannan ba. Kuma a wannan jihar abin ya auku, sai dai ba zan gaya maka garin ba. Ya yi ta wani ɗan makaranta shi ma, wai budurwarsa tana da waya irin BlackBerry nan, ko Boltu suke ce masa ne, shi kuma ya je ta a caɓansa, ya yi ta buga-buga, ya yi ta abubuwansa dai ya samu ya sayo 4 ɗin. Sai ya kira ta ya ce yana zuwa. Ta ce to, ƙofar gidan budurwan akwai masallaci, an kira sallar la'asar ne ko magariba ne ko isha ne ban sani ba, ya shiga masallaci. Shi kuma ya zo daga jiyar da wandonsa dogo jeans mai aljihun baya, sai ya soka wayan a aljihun baya. Ko da aka zo aka yi ruku'u aka yi sujada aka tashi za a zanna, ya manta, sai ya zauna a kanta, sai ta yi ɓurus kawai, sai ya ta samari, sai da ya ja ashar ya ja ashar ya dura, sai ya ce ta ci sikirin. Bai san fa ya faɗa ba fa, yana zanne kuma a sallan, sai da aka ankarar da shi tukunne ya tashi ya fita. Wallahi shi bai san yayi maganan ba. To kaga irin wannan duka, idan ka san zaka zo da abin da zai shagaltar da kai, sai ka bar shi a gida. Shi yasa aka ce ko hoto ne ko wani abu ne a aljihunka, in za ka yi sallah ya zama yana kwatal-kwatal, to ka cire shi kar ya ɗauke hankalinka. Ko waya ce a ce wai sata a silent, sai an bugo ka ji tana girr, to dole sai ka ji wani irin maganinta, ka kashe ta mus, a yi ta kira ba abin da za ka ji haka gama sallanka tsakaninka da Ubangijinka, ka yi dai sallah kan ta masu tsoron Allah. Domin a wannan zamani muna da abubuwa da yawa da zai iya kawo da hankalinmu a sallah. To wannan aya ta biyu ita kuma ba sallan ne ta yi magana akan natsuwar ba, wancan kan mun ji, kuma in Allah yadda za mu yi gyara. Ta biyu sai Allah ya ce wallazina hum, sune waɗanda anil lagawi, game da yasassar magana, min kalami na magana, wa ghairihi, da makamanciyarta, mu'riduna, suna kauda kai. Ma'ana baya sauraron kiɗa, ba zai shiga na fef ɗinsa ya sa muku kiɗa ya toshe muku kunne ba, ba zai buɗe shagonsa Ya toshe ma anguwa kunnuwa da kiɗa da manyan sifiku ba. Ba zai mallaki wayarsa yana tafiya, yana gini, yana buga kwano, yana ɗura ruwa a cikin bag ɗin fiya wata tana sauke aljihunsa kiɗa na tashi ba. Baya yin wannan. Anil lagawi mu'riduna, masu kauda kai ne daga yasassar magana. In kana so ka zama ɗan aljannan firdausi cikakke, ban ce ba za ka iya zama ɗan aljanna ba, amma in dai kana son firdausi wanda babu kamanta, to wallahi ka guji wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna sima'al ghina yurithu an-nifaqa fi qalbi as-sami'. Lalle sauraron waƙe na banza yana gadar da munafurci a zuciya. Munafurci kuma shine ƙin gaskiya da gangan bayan ta bayyana, ba hada gulma ba. An tambayi Imamu Malik, wanda ya tambaye shi shine Sheikh Ibrahim, malamin Imamul Bukhari. Ya tambaye shi ya ce, malam, ya ce na'am, mun ji an ce kana halartar da waƙe. Ya ce subhanallahi, wannan fasikai ne daga cikinmu suke yin sa, ba mutanen kirki ba. To amma akwai waƙe da shari'a bai hana ba, wanda Allah yake cewa a cikin Alƙur'ani, illal ladina amanu wa amilus salihati.
والشعراء يتبعهم الغاوون. والشعراء يتبعهم الغاوون.
Alam tara annahum fi
ألم تر أنهم في ألم تر أنهم في
kulli wadin yahimun.
في واد يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات
Haka ne.
وانتصروا من بعد ما ظلموا فسيرى الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون.
Allah ya ce wa shu'ara'u, kaga mawaƙan nan, yattabi'uhumul ghawuna, karkatattu ne da halakakku ke bin su. Alam tara, kai baka gani ba ne, fi kulli wadin yahimuna, a kowane tsauni, a kowane wadi sai sun kutsa sun shiga, komai girman gare, komai kankantansa. Wa annahum yaquluna ma la yaf'aluna, kuma suna faɗan abin da ba sa aikatawa. Sai Allah ya ce illal ladina amanu minhum, sai waɗanda suka yi imani daga cikin su kawai. Waɗanda suka yi imani nan su ne irin su Hassan bin Thabit da makamantansu, da Khansa'u da makamantansu. Ana samun su kuma ila yawmil qiyamati, wanda zai yi waƙe domin wa'azantarwa ko ya yi waƙe domin ƙarfafa musulmi akan wani aiki. Misali, yanzu in ka duba littattafan Shehu Usmanu, wasu waƙe kaf aka yi wa'azi da su a ciki. Akwai littafin da ya yi na ƙabli da badi, da waƙe ya rubuta shi. Akwai littafi da ya rubuta na darajar masallaci da dalilan da zai sa ka zo ka kasa zuwa sallan jam'in asubahi. Duka waɗannan da waƙe ya rubuta su, da Fulatanci da Larabci da Hausa duka an yi. Akwai wanda ma ya rubuta da Larabci, ya rubuta da Fulanci, ya zo ya mai da shi da Hausa aka gyara. Waɗanda suka fi shi jin Hausa, saboda ba jin Hausa sosai yake yi ba, suka mai da shi sosai. Yanzu in ka ɗauki Bakan Dami yana ai duk wa'azi ne yake ciki. Misali, akwai inda yake cewa ya juju wa ma juju na zuwa, kankana da manyan kunnuwa. Kaga wannan ai ana karantar da kai darasi ne. Yayi bayani akan yaƙin Badar, yadda aka gwabza, duka da Fulatanci yayi. Kowa maɓɓe e walono ɓoggi muɗum, ɓoggi ɗin jabtirama, ɗi kaɓɓirama. An gane, kowa maɓɓe e settono labbu wayli, labbu ngun jabtorama, ɗum yuwirama. Waɗannan duka waƙe ne masu amfani kuma masu karantar da addini, masu fahimtarwa, shari'a bai hana ba. Amma waƙe da ya zamanto akwai cutarwa ko kuma yabo ne na wani kawai hakan nan, to shi kan shari'a bai yarda da shi ba. Kamar yadda muke sauraron kiɗe-kiɗe a wayoyi, waɗannan ba waƙe ne na shari'a ba. Amma yanzu don ka ɗauki wani waƙe da aka yi wanda ke tunatar da kai mutuwa, ko ke tunatar da kai hakkin iyaye, ko ke tunatar da kai wani abu daban wanda babu kiɗa, Babu zagi, babu cutarwa, ba aibantarwa, to wannan babu laifi. Ko kuma waƙe na ƙarfafa juna a fagen daga, sahabbai za su zo filin yaƙi, kowanne za su fita su wasa kansu, kowace ƙabila za ta fita ta wasa kanta, shugabansu ya wasa su, sai su ji ƙarfin gwiwa. To irin waɗannan waƙin ba a hana ba a musulunci. Misali, an samu wani anda ake ce da shi Dararu bin al-Azwar. Idan aka je yaƙi, yana yaƙi shi baya sa riga sai wandonsa kawai, dogon wando. Buƙatarsa ko kibiya ya kankare shi ya mutu. Tun bai cika shekara 17 ba yake zuwa fagen daga. A fagen dagan kuma ya cika 17 aka masa aure a filin yaƙi. Shi ɗin nan idan ya fito yana tsorata kafirai kafin ya fara, in an fidda ɗaya, irin a fidda ɗaya a zo a fara ɗin nan mubaraza. In ya zo yana cewa: "Aljinnu tafza'u min faz'i yawmal waga, idza ma laqaitul hayja bila jaza'i." Yana cewa hatta aljanu firgita suke yi saboda firgitarwa na a fagen daga. Idan na yi karo da makiya babu firgita, ba tsoro. To kaga wannan shari'a bai hana irinsa ba. Da kuma irin wani baiti da Fadl ibn Abbas ya fito yayi, yana cewa: "Nahnu sadata min ali Hashimin al'aluna bir rutubi, idha ishtadda al-ahwalu wastabaqa al-qana, ru'yan lana fi dhaka fi'l ad-daraghimi, wa yudhkara anna ahla kull al-mawasimi." Yana cewa mu ne shugabanni a kabilar Bani Hashim. Idan kisa da mutuwa da soke-soke ya yawaita, firgita da razana ya yawaita a fagen daga, ya ce to mu kuma lokacin ake ganin aikin 'ya'yan zakuna a wajenmu, saboda a ba da labarinmu a nan gaba a kowane irin taro na duniya, ba a shaidi Bani Hashim da tsoro ba. To irin waɗannan baitoci ba laifi ba ne a musulunci. Da kuma baiti wanda zai zamanto karantarwa, a koyar da kai wani abu na addini. Amma haka kawai ka zo ka zanna kana ɗaukan kiɗa da waƙe da kiɗa a ciki, wannan babu kyau jama'a, a nesance shi. Saboda haka Allah ya ce su ne waɗanda ba sa sauraron kiɗa da waƙe, ba ruwansu da wannan kiɗa. An ce akwai kiɗa guda da aka yarda da su, wasu maluma suka ce su biyu ne kiɗa. Kiɗan farko shi ne kiɗa da za a yi shi a waje don a tayar masa da tsumi, wannan shi a bayan ba, domin dama shi ba kiɗa ne na rawa ko kiɗa ne na wayoyi mai daɗi ba. Da kuma kiɗa wanda za a yi shi a lokacin aikin gayya domin a tayarwa da masu aikin gayya tsumi, kamar an yi gayya za a je sharan makabarta ko gyaran wani kwalabeti a anguwa ko makamantansu, to wannan babu laifi. Ko kuma a sanya wani ɗan waƙe a ciki, wannan babu laifi. Amma banda wannan, to sai dai in ya zamanto domin ƙarfafawa da tayar da tsumi da makamantansu. Shi kuma har yanzu waƙe yana da sharuɗa, kamar yadda na faɗi, ya zamanto babu zagi, ba muzantawa, ba zambo, ba habaici, sannan babu kiɗa a cikinsa, sai dai kawai a riƙa jin lafazin yana fita, yana karantarwa, yana tada tsumi, shikenan, wannan babu laifi a ciki. Idan har aka samu wannan suka cika sharuɗan nan, to shari'a bai hana ba. In ka dubi mawaƙan da, akwai wanda ya yi waƙe wanda ya shafi Afirka mu so juna, kaga babu kiɗa a ciki, babu komai, irin waɗannan don a tunatar da ku ku haɗa kai, shari'a bai hana ba. Amma kawai mutum ya zo ya zauna, inde joomam fuɗɗoraymi, fariwal waygo ko muymi, Allah am an torotomi, wallirayam ɗum ko ngimmi, mantugo gawsu zamani. Allah yettoymi ceniiɗo, silminoymi dow cuɓaaɗo, cuɓtiɗaaɗo min caɗaaɗo, nder tageefo tokkoyaaɗo, sey to yo hisnu hazani. Kanko wi ko moye yiɗi mo, nuɗɗini mo, teddini mo, nokku heedi fuu to yiɗi mo, kanko e giiɗo mo yiɗ mo fuu ɓe foton ton to janani. Allah seedanam mi yiɗi mo, seedanam mi nuɗɗini mo, ɓernde am bo teddini mo, andini yam a waɗi mo luuto maaɗa nder zamani. Wannan kam ba addini ba ne, ba musulunci ba ne, haramun ne yinsa. Amma in ka ɗauki misali Inde jooma, ka ɗauki misali, mi fuɗɗiri innde Allah, mi fuɗɗiri innde Allah laamiiɗo mojjuɗo, mo mojjore muɗum yawti kalluɗi zombuɗo, wanda Shehu Usmanu yayi akan masallaci. Wannan ba laifi bane, farkonsa kenan. Ko ka ɗauki wanda ya ƙabli da badi, Diina Muhammadu yo ƙawniraaka, farilla sunna mustahabbu yaaka, sujuda qabla e sujuda baada, ɗe sunna taskiteeɗe ngam ibada. Julde to nakkisama tan qabla waɗe, non to nde ɓedduyaama bo baada waɗe. Nakkisi ɓeddi qabla hiitanaama, to yejjitaama baada yawɗinaama. Wannan kai ka san babu laifi, ka karantar da duniya. To irin waɗannan su ne wanda shari'a bai hana ba. Amma mutum zai zauna yana ta sauraron fifita mini sha'i, haramun ne. Sai Allah ya ce a gaba:
والذين هم للزكاة فاعلون.
Sai kuma waƙe guda kafin na fassara wannan, wanda mutum zai iya yi ya wasa matarsa, ya zamanto a ciki babu zagi, ba cutarwa, ko ita ta wasa mijinta, shi ma ba laifi, shari'a ya yarda da shi. Shi ba sai na karanto shi ba, ka je ka koya. Sai ce wallazina hum lizzakati fa'ilun, su ne kuma waɗanda suke ba da zakka, ma'ana kuma su ne waɗanda game da zakka fa'iluna, suna ba da shi. A wannan kalma ta fa'iluna ita ce maluman sarraf suka ɗauka, suka yi amfani da ita a wajen tasrifi na kalmomi. Ala wazani fa'ala, af'ala, yaf'alu da sauransu. Zakka ɗin nan, ko dai kana ba da zakkan dukiya na kuɗi, ko na amfanin gona, ko na lafiyan jikinka wajen yin abin da Allah ya ɗora maka na farilla, ko da baka yi na sunna ba, ya zama dai farillai kam ka tsare. Wani ya zo ya tambayi Annabi, ya ce, "Ya Rasulallahi," ya ce, "Na'am." Ya ce, "Ka bani labari mana, idan na aikata farillai kawai, ba ruwana da na sunnoni, ba ruwana da nafilfilu, zan shiga, ban ƙara komai ba, zan shiga aljanna?" Ya ce, "Eh." Hadisin ya ce, "Ara'aita ya Rasulallah, idza ara'aita idza sallaitul maktubat, idza ahlaltul halala wa haramtul harama wa sallaitul maktubat, adkhulul janna?" Qala, "Na'am." Yace, idan na haramtar da abun da Allah ya haramta, na halartar da abin da Allah ya halartar, na yi sallan farilla kawai, ban taɓa yin nafila kowane iri ba, in na mutu zan shiga aljanna? Yace, ƙwarai. Ai dama nafilfili ɗin domin ka ƙara wa kanka lada ne mai ɗumbin yawa, tunda ka yi abin da Allah ya ɗora maka na tilas, ai ka gama. To ya zamanto mutum a farillai kam a tsare. Sai Allah ya ce:
والذين هم لفروجهم حافظون.
Wallazina hum li furujihim hafizuna, kuma su ne waɗanda suke tsare farjojinsu, ma'ana su masu tsarewa ne ga farjojinsu. Farjoji da aka ambata jam'insu a nan akwai idanuwa da hannaye da ƙafafu, duk suna daga ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hadisi yana cewa da hannu da ƙafa duk suna zina. Ya ce al'ainanu tazni, idanuwa suna zina, wal yadanu tazni, ma suna zina. Zinan ido shine ya kalli abin da Allah ya haramta kallo a wajen mace ko a wajen wani abu daban na jinsin mace, har ya kai shi ga ya ji sha'awa, wannan zina ne. Haka hannu ya je ya taba, amma akwai taba wanda ya zanto ba haramtacce ba. Misali, an yi accident, ana zuzzube a ƙasa, mata ne, to nan ya zama wajibi idan ba mata da za su iya, mazan sai su zo su ɗauke su, su gafarar da su a wajen. Wannan ko da tsirara suke, mazan su ɗaga su, ko da zai kai ga sai ka rungume ta ka ɗaga, babu laifi, shari'a bai hana ba, don ya zama larura a nan. Ko kuwa ya kasance sana'ar mutumin likitanci ne, matukan bai zama fasikin likita ba, ya zama na dole sai ya ɗaura mata wani abu a hannu, ba mata da za su yi kafin ya duba gudun jininta ko hawan jini. Kaga dole zai riƙe hannun ya zo ya zagaye da ɗan abin zagayarwa, ko ya wajjaha dole sai an mata allura, kuma ba matar da ta iya, ko ya wajjaha dole sai an yi mata operation na cire ɗa a ciki, kuma babu matar da ta gwane a wannan fannin sai shi ɗai. To wannan ya zama larura, ba yadda aka iya, sai dai a yi. To irin waɗannan, ko kuwa a'a, ta shiga hatsari ne sai ta ɓullo kwatsam, Ta firgita, ta razana, an firgita ta, kawai kana tsaye ba shiri ta zo ta rungume ka, wannan ma babu laifi ciki. Ko kuwa ka yi wani abu da ya burge cikin taro ko na siyasa, su kuma matan sun riga sun saba, kawai da ta tashi kawai kanka an kara mata daka tsalle ta rungume ka. Shi kuma shaidani mai son yaɗa shari yana tsaye a gefe, sai ya ɗauke ka da hoto karat, sai ya sake a duniya, ya ce gashi nan ma mata na rungumansa. Balle in aka yi dace kai dan ustaz ustaz ne ka gane, sai ya ce don ya bata maka suna. To wannan ko ba zai cutar da kai ba insha Allah, matukan ba hakan kake ba, Allah zai wanke ka. Domin so da yawa irinsa ya faru, Allah ya wanke mutane. Imamu Shafi'i yana zanne, Yahudawa suka ce wannan mutum in mun bar shi fa duk zai musuluntar da mutane, mu gina masa sharri. Suka nemi wata mata suka yi jinga da ita ta je ta masa sharrin zina. Wannan mata ta ce ba za ta yi ba, suka tsoratar da ita da kisa, suka kuma ba ta dukiya. Sai ta zo, yana cikin ɗalibai yana magana akan zina, sai ta ce eh, kana cewa wanda ya zina za a masa kaza? Ya ce eh. Ya ce to ka manta kai kan so nawa kake zina da ni? Sai ya yi shiru. Ta ce ba za ka yi magana ba ne don kana gaban ɗalibanka? Ko ka ɗauka tsoronka zan ji ba zan zo in faɗa a idon ɗalibanka ba? Tunda baka ji tsoron Allah ba kake bi na a dare, ai ma ba zan ji tsoron Allah faɗa a gaban ɗalibanka ba. Ƙala Imamu Malik bai ce ba, ɗaliban Imamu Shafi'i bai ce ba, ɗalibai kuma ba wanda ya ce ƙala. Tana cikin maganganunta bata ƙare ba, sai wani ya zo, wasu suka zo da gudu suna ce mata gidanki ya kama da wuta fa, kuma ɗanki na ɗaki zai ƙone, an gagara buɗewa. Sai ta runtuma da gudu, ta je ta buɗe, aka fidda ɗa, ta rasa gida, ta rasa kayan ɗaki. Sai ta dawo tana kuka. Imamu Shafi'i ina zanne, ta ce wallahi ka yafe ni, ga su wane da wane da wane daga cikin Yahudawa su suka kira ni, suka ce na yi, na ce ba zan yi ba, suka ce za su kashe ni. Na amsa, suka ba ni dukiya don na zo na ɓata ka. Ya ce je kina yafe ki, na san Allah ne ya kama ni akan abin da na yi maka. Sai ya juya ya tafi, sai ta juya ta tafi. Sai ɗaliban Imamu Malik Shafi'i suka ce malam, me yasa tun da ta yi magana baka ba ta amsa ba? Yace duk abin da na gaya mata sai kun rabu biyu. In na ce zan kare kaina, a cikinku akwai masu yarda ban yi ba, a cikinku kuma sai an samu masu shakkan cewa to ba ya sani sharrin mace shaidan ce ai, to sai an samu mai tuna haka cikinku. Shi yasa na yi shiru, na san Allah zai wanke ni, ba zai bar abin ya tafi haka ba don ban yi ba. To shi yasa akasari maluma a musulunci, malamin sunna don an masa sharri bai fita ya wanke kansa, shiru yake yi. Wallahi akwan a tashi Allah ne zai wanke shi har duniya su gane gaskiya. Amma in ka tashi zaka wanke kanka, to kana gaya wa duniya wasu su yarda wasu su karyata ka ne. A yana ba saje ne kawai, amma yayi kam. To saboda haka wannan shine abin da ake nuna mana har ila yau, mu kula da abin da ya shafi tsare farji. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da mutum ya ɗauki hannunsa ya ɗora akan matar da ba tasa ba, to gwanda ya ɗauki hannun na ya tsoma a cikin gaushin wuta ya ƙone ya mutsuke ƙasusuwan ya zubar. A wani hadisin ya ce la an yut'ana fi ra'si ahadikum bi mikhyatin min hadidin khairul lahu min an yamassa imra'atan la tahillu la. Yace ya fi ma mutum sauƙi a ɗauki jalbali a sa a wuta yayi jawur a buga a nitsar cikin ƙwaƙwalwan kansa, da a ce ya je gaban Allah hannunsa ya taɓa matar da ba tasa ba. To yaya ga wanda ya yi zina? Jama'a mu dubi wannan abun da kyau, yaya ga wanda ya yi zina? To amma wanda ya tsare farjinsa, to wallahi ba ƙaramin mutum ba ne a duniyar ma, ba ƙaramin mutum ba. Yana daga cikin abin da ya zub da darajar musulmi yau. Da rana su cewa arna matan arna arna, amma da daddare kuma mata ne. Ya zagaya ya tafi can, amma da rana ya ce zai zo ya zage su, alhali to na yi shiru. Sai Allah ya ce a gaba.
إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين.
Allah ya ce illa ala azwajihim, sai dai akan matansu, aw ma malakat aymanuhum, ko ababen da hannuwansu da dama ya mallaka ku yangu, fa innahum, to waɗannan ko da sun mai da shi tuwo, ghairu malumina, ba waɗanda za a zarge su ba ne, sun yi abin da Allah ya ce.
A ƙarƙashin wannan ayar ya nuna kenan yawan mata huɗu ko uku ko biyu, ko kuma yawan saduwa da iyali ba abin da yake ƙara wa mutum sai lafiya. Baya ƙage baya, baya sa yoyon fitsari, baya cutarwa. Idan akwai da mai ja kuma bismillah, don Allah ne ya faɗi, ya ce illa ala azwajihim, sai dai in akan matansu ne dudun maradun ba sa bari. Aw ma malakat aymanuhum, ko hannu abin da hannuwansu na dama ya mallaka, fa innahum ghairu malumin, su ba abin zargi ba ne. Abdullahi ibn Abbas yana bayani ya ce al'umman da suka fi alkhairi, suka fi samun matsayi da lafiyar ƙwaƙwalwa da hankali cikin al'ummar Annabi, su ne waɗanda suka fi yawan mata. In ji Abdullahi ibn Abbas. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune da sahabbai, wasu mata suka wuce da lullubinsu, sai suka ga ya tashi ya shiga gida, sai suka ga ya dawo ruwa na ɗiga a gashin kansa da gemunsa. Ba su yi tambaya ba sai ya ce duk wanda ya ga mace daga cikinku ta ba shi sha'awa ya koma gida, duk abin da take tattare da shi nasa ta gida tana da misalin irinsa. Wannan me yake nuna maka har yanzu? Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce hubbiba ilayya min dunyakum, an sa mini son wani abu a duniyarku, sai ya ce atibu wan nisa, shine turare da kuma mata. Asbiru ala da'ami wash sharabi, ina iya yin haƙuri akan ci da sha, wala asbiru anhunna, amma bana iya haƙurin ban gamu da su ba, ma'ana ban iya haƙurin ban sa turare ba, ban iya haƙurin ban sadu da iyali ba. Ina mai cewa in an sa mata a gaba, billahi lazi sai ta tsotse ka, wai har ma ka samu scientist suna cewa in ka sadu da ita tana yin gaining 70%, kai kana losing 40% ko 30%. Wa in ka sadu da ita tana samun ƙarfi a wajenka na aƙalla 70 cikin 100, kai kuma kana rasa 30 cikin 100. Wa ya gaya ma? Ibnul Qayyim al-Jawziyya a sharha da yayi a littafin Tibbun Nabawi, ka duba hadisin da ya magana akan wannan, yana cewa rashin saduwa da iyali yana sa wasuwasi, yana sa rashin natsuwa, in yayi yawa ma yana kawo hauka, ƙaramin hauka a mai shi. Domin haka kawai sai ta da faɗa, haka kawai sai ta tada faɗa a kanku, saboda ta daɗe bata auri ba, kowa haushinsa take ji, shi ma kowa haushinsa yake ji. Da ka taɓo shi kaɗan sai faɗa, sai sababi. Sannan bai da natsuwa, bai da hankali, yana dishe ƙwaƙwalwarsa kuma, domin memorinsa ba zai iya riƙe komai ba, kullum yana cikin tunani. Ya ce yana daga cikin hikima ta Allah, in ji Ibnul Qayyimul Jawziyya, idan maniyin ya taru sai Allah ya sa shi ya yi mafarki, sai ya fito ta mafarkin don a sama masa lafiya. Ya ce kuma ita rijiya in ta cika ba a yasarta, ya ce to ƙarshe ribzawa take yi. Ya ce a hankalce kawai. Wannan duka Ibnul Qayyimul Jawziyya ne ya faɗi wannan bayani a sharhan Tibbun Nabawi da ya yi. Amma na yi muƙabala da wani malami a Jalingo, mutumin Mambila, daga Gembu ya taho, muka haɗu da shi. Na same shi yana yin bayani, yana cewa ai musulunci ya ce duk bayan kwana 28 ne ake so ka sadu da iyali sau ɗaya. Kuma hadisi kuma ai gama wani bayani yana cewa salasatun minal muhlikati, ina karantawa ne yadda ya karanta, kasan su ba su bin ka'idar tajwidi. Salasatun minal muhlikati, sai ya ce mini na farko sai ya ce dawamun wa dawamu wat'in wa idkhalu ta'ami ala ta'ami. Sai na ce masa na ji, ina so in gane meye ne dawamun ɗin nan. Sai ya ce a ci abinci har ya fi ƙarfi. Na ce tukam kenan. Ya ce eh, a tukam. Na ce to muje. Sai ya ce to waɗannan duka suna tabbatar da cewa suna hallakarwa. Sai na ce to fassara mana mana, saboda akwai jama'a ina so ya fassara. Sai ya fassara, ya ce abubuwa guda uku duka da Fulatanci muke yi da shi suna daga cikin ababen da ke hallakarwa. Mutum ya ci ya ci har ya ƙoshi, ya ga yana numfashi da ƙyar da ƙyar. Na ce na yadda da wannan.
Abdullahi bin Umar ya ce mai yawan irin wannan ci yana yin babban ciki, baya fahimta, duk yadda kai da shi ba zai gane da wuri ba. Haka ne, domin wani ya zo ya masa tambaya ya ce bai gane ba, ya ce inna kalaba, kai mai katon ciki ne, ba da za a yi ka gane, saboda kana ci ka ci ka ci har ya kure, ba ana nufin cikin ne ya zama kato ba. Sai ya ce shi yasa wani malami a baitocinsa yana cewa farubba makhmasatin khairun min at-tukhami, ya ce so da yawa yunwa yafi koshi har ya wuce misali ɗin nan, saboda koshi har ya wuce misali shi ma kansa cuta ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku raba cikin ku kashi uku, kashi ɗaya na ci, kashi ɗaya na numfashi, kashi ɗaya na ruwa. Yace a hakan kuma idan kuka ce kada ku kuskura ku kwanta ku yi bacci. Yace azibu ta'amakum bis salati wadh-dhikr wala tanamu alaihi fataksuwa qulubakum. Ku narkar da abincin da kuka ci ta hanyar yin sallar nafilfilu ko kuma karatun Qur'ani, shine zikir. Kar ku yadda ku yi bacci daga ci, yana busar da zuciya ya cire tausayi. Shi yasa kaga yawanci manyan mu ba sa tausayin mu a Najeriya. Zai buƙaci a bashi 100,000 a hallaka ku duk a garin ku bai dame shi ba. Ga Boko Haram nan kusa mun gani, an nuna min mutumin da gwamnatin Taraba ta bashi kuɗi yasa aka tada faɗan ƙabilanci, sai da aka kashe mutum 60 a cikin zuriyarsa, kuma wai yana jin daɗi. To me ke haifar da wannan? A ci a ci sai a ƙoshi, da an ci an ƙoshi sai a kwanta, AC na duka, sai a yi bacci, zuciyar sai ta ƙeƙashe, sai tausayi ya fita. Wannan hadisi ne na Annabi, shi ya tabbata ba ja a ciki. Sai ya ce na biyu, wa idkhalu da'ami ala da'ami, da ci ɗora abinci kan abinci. Yanzu yanzu ka ci bai gama narkewa ba, kage wani abu ka sake karawa, kai nan kaga soyayyen nama ka ƙara. Yace to wannan ma yana daga cikin abin da ke hallakarwa, yana haifar da cututtuka. Nace ba ja. Sai ya ce wa dawamu wat'in, da dogewa da dawwama akan saduwa da mace. Nace nan kan ban yarda ba. Yace to hujja shine, sai muka ci gaba da ja da hujja da shi. A ƙarshe sai ya ce eh to na andi modiɓɓe shari'a be tauhidi. Nace wala hala modiɓɓe shari'a be tauhidi haɗu. Nace magana da ka faɗan nan ba hadisi, wannan ba hadisi ba ne da kai magana akai. Kuma duk bayanan da zaka kawo mini wanda ke nuna cewa wai yana hallakarwa bai wuce maganan mutum biyu ba, bai wuce na Sheikh Ma'arri ba wanda mai Arud ya kawo shi a baitocinsa, inda yake cewa khaffifil wat'a fama adhunnu adimal ardi illa min hadhihi al-ajsadi. Wannan baiti ne ya kawo irin baitin falsafa na mutanen Indiya a wancan lokaci. Hira ne hakan na wanda za a yi a yi dariya, yana cewa ka sassauta saduwa da iyali, ban ga masu yawan mutuwa ba sai wanda suka sa abin a gaba. Wannan yayi ne don a yi raha, kamar yadda mai littafin na Alkalilatu Waddimna ke cewa idan mace ta kwana 40 bata ci nama ba, in ta cije ka da wuya ka warke. Wannan duka hira ne irin na mutanen falsafa na mutanen Indiya da suka bayyana suka shiga musulunci, sai su ma suka fara rubutu da larabci don a kwaikwayi nasu ɗabi'u da al'adu. Na ce na biyu kuma bai wuce ka ce za ka ɗauko baitin mai Bungiyatul Musulmi na ba ne, inda yake cewa kai mutumin kirki ka ja ɗamara ka yi ibada, wa zaril jima'a lidduyuki wal gawga'i, saduwa da mace ka bar wa zakaru da bayi, ba naka ba ne. Wannan kuma ba wai ya ce shari'a ya hana ko yana kawo cuta ba ne, su duk wannan suna kwadaitar da kai ibada ne. Amma dai abin da in ke so ka sani, shari'a ba inda ya nuna illarsa, sai dai ya nuna yana da lafiya, yana haifar da lafiya, yana kawo natsuwa da kwanciyar hankali. Kuma da yana da illa da musulunci ya daɗe da bayyanawa. Saboda haka idan mutum yana da iyalinsa tana aihuwa shekara-shekara, abun yabawa ne ba abin kushewa ba. A da sai ka je ana aibantawa a ce oh haba mace ne kaman akuya, duk shekara sai ta haihu. Da haka ake faɗi. To amma yanzu musulunci ya karantar da al'umma, an gane ba hakan ba ne. Ka duba tarihin sahabbai mana, akasarin su haka ne ai. Duk mutanen ƙwarai ma, ka duba Shehu Usmanu da kaninsa Abdullahi, shekara ɗaya tsakankanin su, cif cif shekara ɗaya. To amma mutumin da ba su da karatun addini, in suka zanna cikin al'umma jahilai, sai ka tausaya musu. Sai Allah ya ce a gaba:
فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون.
Faman.
Ibtaga wara a zalika, duk wanda ya je ya nemi wani baicin wannan, mana ya tafi yake yin zina ko take yin zina bayan suna da aure ko bayan sun ƙi yin aure, to fa ulaika humul aduna, waɗannan su ne waɗanda suka ƙetare iyaka. Jiya muna tattaunawa a mitin, sai wani ya ce ai akwai malami da ya magana akan cewa sadaki ya kamata a sa shi yayi yawa, saboda haka yin sa kaɗan ɗin nan ba a tallafa wa iyaye ba, iyayen mata ba. Sai suka zo su kuma suna hirarsu suna cewa ai bai kamata ya faɗi wannan magana ba. Da suka gama sai na ce to kan gama, eh, na ce to bari in gaya muku abin da ya faɗan nan yana kan daidai. Alƙur'ani ba shine farkon abin da za mu yi shari'a da shi ba? Ya ce eh. Na ce to abin da ƙur'ani ya gaya mana shine faman lam yastati minkum dawlan an yankiha al-muhsanati famimma malakat aymanukum min fatayatikum al-mu'minat. Allah ya ce wanda ba yi da dukiya mai ɗumbin yawa, ɗaulu dukiya ne wanda baka isa ka ƙididdige yawarsa ba, wanda zai kai ga ya auri ‘ya'ya mata waɗanda ba bayi ba, to ya haƙura ya je ya nemi ku yangi. A nan ana nuna maka kenan sadaki kaɗan, ana nuna ma za ka ɓadda dukiya. Ƙur'ani ya sake yi faɗa mana a wani aya, a wata ayar, inda yake cewa wa ataytum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu ko buhtanan wa isman mubina. Alhali kun ba ta qintaran, dukiya mai yawa a matsayin sadaki. Qintare dukiya ne wanda yake mai ɗimbin yawa, miliyoyin kuɗi. Nace to wannan duka Qur'ani ne ya gaya mana. Yace nace ka binciki sadaki da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar da kuma wanda aka bayar masa. Aisha tace baya ba da ƙasa da dinari 12. Ka je ka kwatanta dinari 12 a yau. Rubu'ud dinari, rubu'i, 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 rubu'i kawai ya haura 10,000. In ka ɗauki dinari ɗaya ka kasa shi kashi huɗu, kashi ɗayan shi, amma yana ba da sadaki dinari 12. Na ce to amma bayanan da ake ta yin cewa a sassautar nan a ba da rubu'ud dinar nan, ba wai an ce a'a an yanke ba ne. Kar ka ɗauka don an ce maka rubu'ud dinar kai kuma ka zama rago somi. Ai kaya tare guda ka ɗauko sadaki ɗan tsurut ka bayar. Na ce duk ƙasar da suka ci gaba suka san meye musulunci, sadakinsu baya kaɗan. Ka duba Makka mana, a shekarun 2009 sadakin 'yar Balarabiya a can miliyan 6 ne ko miliyan 6 sadakin budurwa. Da na yi hira da wata Bafulatana da take sai da nono 'yar Jigawa a Makka ɗin, na ce ku kuma nawa kuke ba da sadakin naku mata? Ta ce idan budurwa ce a nan Makka mu muna ba da sadakinta naira 400,000. Wallahi bakina da bakinta ta ce naira 400,000. Ka duba Riyadu Salihina wanda Sheikh Usaimin ya yi sharhan sadakin rubu'ud dinar, ya ce mu a wajenmu ba mu ba da sadaki kaɗan, saboda ba da sadaki kaɗan yana sa a wulaƙantar da aure, ba a darjaɗa shi. Ka je ƙasar Hausa ka gani, yanzu mutum ya aura yarinya wata bata haihu ma ya sake saka ya auro wata saboda arha. To saboda haka don an ce a yi sadaki mai ɗan tsoka, wannan ba laifi ba ne a shari'ar musulunci. Mun gane ba laifi ba ne, shari'a ya yarda da shi. Kuma don uba ya yi wa ‘yarsa kaya na abin da ya shafi katifu da kujeru da waye, bai yi laifi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ma ‘yarsa irin na zamaninsu, ya yi mata shimfiɗa har da filo da sauransu. Kaga da a ce a zamaninsu akwai irin namu na zamanin yau su TV su waye, to watakila su ma da za su yi shi, tunda abin da na zamaninsu sun yi shi. To saboda haka kada ka wautar da kanka ka mai da kanka ba haka ba. Wannan shine abin da shari'a yake nuna mana, yake dora mu akai. Sai Allah madaukakin sarki kuma ya karantar da mu anan cewa waɗanda ina ka karanta ne, wallazina hum wa man ibtagha wara zalika fa ulaika humul aduna, waɗanda suka nemi wani wata mace baicin wannan, to waɗannan sun ƙetare iyakar da Allah ya tsaye da su, Allah ya tsare mu. An nuna mini lokaci yayi, zan takaita anan da fatan insha Allah gobe za mu ƙarasar da waɗannan sifofi na masu shiga aljannan firdausi da ikon Allah. Na'am.
Alhamdulillah.